Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, littafi na 5. Wanda ni marubucin wannan littafi Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda filin yaƙi ya fara ɗaukan harami. A halin yanzu akwai katotuwar rumfa ta ƙasa a saman rundunar Ururu wadda a kowane lokaci za ta iya faɗowa kansu. Micro Abbas ya gyara murya, a yanzu ya shirya tsaf domin ya ba Dul'ururu amsar tambayarsa. Babban kuskuren ku shine girman kai, in ji Abbas yana nuna daidai inda Yarba ya rufe ruwan zafin. Kana rufe ruwana yana ƙara zafi, idan ya yi zafi da yawa sai ya fashi. Boom! A lokacin Yarba ya fuskanci mai Micro Abbas yake nufi. Da sauri ya ɗaga hannu yana ƙoƙarin narka ƙasar da ta rufe ruwan, amma ina, ya makaru. Kafin ya yi wani abu, gabaki ɗaya abin ya tarwatse, ruwan zafi mai tsananin tiriri ya yi feshi ko'ina. Manyan tubali suka faɗo kan rundunarsu. Hankali ya tashi, masu gudu na yi, masu kuka na yi, masu birgima a ƙasa domin su rage zafin ƙunar da ke jikinsu na yi. Wasu kuwa tuni tubali ya danne su a ƙasa sun riga mu gidan gaskiya. A daidai nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kallo kuma kan Micro Abbas wanda yake tsaye ya yi tamasi yana kallon abokan gabansa cikin isa. Hari ɗaya ne fa, in ji wani sadauki daga cikin mayaƙan Ururu. Amma ya halaka mutane da yawa. Wani sadaukin da ke gefensa ya gyaɗa kai cikin amincewa. Sai da kwamanda Yarba da mutanen Ecuador suka saka hannu, amma duk da haka ba su iya tare shi ba. Wai waye Micro Abbas ne? Nan ba hankali ya ɗugunzuma, mayaƙan Ururu suna ƙara kallon Micro Abbas, hankalinsa yana ƙara tashi. Ba tare da saninsa ba sai kawai suka fara ja da baya cikin tsoro. Kamar Dul'ururu ya kula sai ya daka musu tsawa. A wani salo na mai da martani ya tashi sama akan iska. Doguwar sandar tsafi ta bayyana a hannunsa. Kamar wasa ya ɗaga sandar ya nuna sama. Nan take sai sandar ta fara tsayi tana dosa sararin sama. Tana tafiya tana haska hanya. Kuma nisan mutum a kan doron ƙasa ta biyu idan ya ɗaga kansa to ko zai hango wannan sanda a daidai wannan lokaci. Ba jimawa ta isa cikin gajimare. Abin mamaki kawai sai gajimaren ya fara darewa yana ba ta hanya. Ta ci gaba da tafiya tana shiga sararin sama har sai da aka daina ganin komai sai duhu. A wannan lokaci masu kallo suka fuskanci cewa an fita daga filin wannan duniya tamu an kuma shiga duniyar taurari. A duniyar da babu komai sai taurari ababen haske da buwaya. Taurarin suna tafiya a hankali suna haske gwargwadon hasken ruhin mai su. Yawansu ba zai ƙirgu ba kamar yadda yawan bil'adama ba zai ƙirgu ba. A hakan Dul'ururu ya fara farauta. Sandar tsafin tana lalube, tana rangaji, tana rawa a tsakanin taurari. A wasu lokutan sai kaga ta kama tauraruwa ta fasa. A wasu lokutan kuma sai kaga ta hura wa tauraruwa haske, tauraruwar tana sheƙi. Sannan a hankali yawan taurarin da sandar ta fasa suka fara yawa. Dul'ururu ko a jikinsa haka ya ci gaba da aikinsa. Kowa yana gani amma babu mai iya tunkararsa. Shi ne bajimi uban mafarauta. Bayan kimanin minti guda sai sadaukai daga cikin rundunar Micro Abbas suka fara faɗuwa a ƙasa suna mutuwa. Babu ciwo babu rauni, amma kawai suka ga mutum ya zube a ƙasa ya faɗi ya mutu. Sannan a hankali mutane suka fuskanci cewa ruhinsu mafarauci yake kashewa a duk sanda ya fasa tauraruwa. Dole suna buƙatar su taka masa birki domin idan ba haka ba zai iya karar da su baki ɗaya. Micro Abbas ya daki iska da bayan hannunsa. A lokacin Ahmad ya fuskanci a duk sanda sarkin zai daki iska yana yin zane da 'yan yatsun hannunsa wanda yake amfani da shi a wani salo mai kama da na rubutu. Kada dai a ce zanen da Micro Abbas yake yi da 'yan yatsunsa rubutu yake yi. An ce Micro Abbas shine marubucin farko, saboda haka kwata-kwata ba abin mamaki ba ne don ya yi rubutu a kan iska da 'yan yatsu. To amma mai yake rubuta? Ahmad ya tuno abin da Micro Abbas ya rubuta a lokaci na farko wanda kuma ya bambanta da abin da ya rubuta a yanzu da zai ƙara kai hari. Shin hakan yana nufin kowane hari akwai rubutunsa? Kafin ya rufe baki, wata ƙatotuwar ƙawanyar ƙanƙara ta bayyana a kan iska, daidai inda Micro Abbas ya daka. Ganga-ganga ƙanƙarar ta yi kan abokan gaba za ta cinye su. Dul'ururu na ganin haka ya ja da baya ya kuma janyo sandarsa daga sararin sama.
Hakan ya sa duk wata tauraruwa da ya fasa ta fara faɗowa ƙasa. Sama ta yi duhu, a hankali duhun ya fara komawa ja. Kada a manta, taurari manyan duwatsu ne masu ci da wuta, irin wutan nan da ba ta mutuwa. Lallai idan wannan taurari suka faɗo kan mutanen Micro Abbas, to fa yaƙi ya riga ya ƙare. Domin ko aƙalla akwai taurari sama da 100, wato daidai adadin da suka mutu a cikin rundunar Micro Abbas, wanda za su iya murƙushe su baki ɗaya idan suka faɗo ƙasa. Sarki Micro Abbas shi ma kansa ya fuskanci haka, da sauri ya ƙara dukan iska a jere har sau bakwai. Manya-manyan gumaguman ƙanƙara suka fice daga hannunsa suka kan abokan gaba. Kowace ƙanƙara cike take da ruwan zafi, tana jira ta fashe ta kuma ƙona fata. Hakan ya sa sadaukan kowane ɓangare tsorata. Waɗannan suna ganin taurari na zuba daga sama za su danne su, waɗannan kuma suna ganin ga ruwan zafi nan da ƙanƙara zai zo ya rufe su. A lokaci na farko Ahmad ya shigo filin daga ba tare da jiran umarni ba, ya tashi sama ya kuma kira ɗalasimi. Gidan gizo-gizo. Nan take saƙa ta bayyana akan iska. Fararen zarurruka ababen haske suka cika sama. Kafin taurarin Dul'ururu su ƙaraso, zaren ya yi rumfa, sannan kuma janna girinki ya hau kansa ya rufe. A ɗaya ɓangaren daga cikin kwamandun Ururu ɗaya ne ya tashi. Kada a manta, idan ka ɗauke kwamanda Yarba da kwamanda Dul'ururu, an bayyana mana cewa dukkanin ragowar ukun Samudawa ne. An kuma bayyana mana cewa ƙarfinsu ya kai su yi jayayya da sauran kwamandu kamar su Yarba da Uzun Ururu. Amma kuma a lokaci guda sarsan Dul'ururu ne. Ɗaya a cikinsu mun ga yana amfani da al'amudi, duk da ba mu taɓa ganin yadda yake amfani da shi ba, sai dai kawai kullum yana rataye da al'amudin a duk inda muka gan shi. Biyu kuma ba su da amfani da makami. A wannan lokaci ɗaya daga cikin marasa makamin ne ya miƙe. Yana da sanƙo da ɗan gajeren gemu fari. Wannan kwamanda shi ake kira da Kwamanda Binani. Yana miƙewa suka haɗa ido da na kusa da shi mai ƙunshi a gemu wanda ake kira da Kwamanda Kijini. Suna haɗa ido suka gyaɗa kai. A lokacin jikinsa ya fara haske, farin silke ya bayyana a jikinsa. Ya miƙa hannu gaba, inda nan take silken ya fara narkewa yana bin hannunsa. Kafin ka ce kwabo, dunƙulen farin haske na ƙarfe ya taru a hannunsa. Hakan bai rage wa silken da ke jikinsa yawa ba. A wani salo mai ban al'ajabi sai farin ƙarfen ya fara miƙewa yana fita daga hannunsa har sai da ya kai gabar da na Ururu, sannan ya buɗe ya kuma fara samar da katanga. Kafin harin da Micro Abbas ya yi ya ƙaraso inda suke, wata mashahuriyar katanga ta bayyana ta kuma rufe rundunar Ururu a wani salo na ba da kariya. Ƙawanya ta farko da ta daki katangar sai da ƙasa ta yi girgiza, katangar duk da ƙarfe ce sai da ta tsage. Wato ba iyakacin sanyi da zafi harin da Micro Abbas yake da su ba, akwai ƙarfin dantse da kuma gudu sannan kuma da kuma ƙwari. Kwamanda Binani ya haɗa ɗan yatsansa babba da yatsa na biyu guri guda, nan da nan yawan ƙarfen da ke fita daga hannunsa ya ƙaru. Tsagewar da katangar ta yi ta rufe a lokaci guda, katangar ta ƙara ƙwari. Duk wata ƙawanya da ta iso sai dai kaga ta daki katangar ta zube a ƙasa. Idan ta fashe ruwan zafin ya zuba a kan katangar sai kaga hayaƙi yana tashi. Amma dai duk da haka babu alamun wannan katangar ƙarfe za ta faɗi. A haka harin Micro Abbas ya ƙare bai taɓa rundunar Ururu ba. A ɓangaren Micro Abbas kuwa za mu ga ɗaruruwan taurari ne suka zuba a kan rumfar da Ahmad ya samar ta zare. A zahiri babu wata rumfa ko mai ƙwarinta da za ta iya tare girma da ƙarfin tauraruwa. Amma Ahmad yana da nagirinki kuma bai damu da abin da zai faru ba don ya tura taurari cikin duniyar nagirinkinsa. Yadda jan nagirinkin ta shafe zaren haka kowace tauraruwa take ɓacewa daga zarar ta taɓa zaren. Haka sai da Ahmad ya shanye dukkan taurarin cikin duniyar nagirinkinsa. Yana sane da ajiyarsa a ciki, yana kuma sane da 'yan ruwan da ya jefa a lokacin da za su shigo ta sashen Ekwatora. Amma yanzu ba lokacin jimami ba ne. A haka Ahmad ya tare harin Dul'ururu a kan rundunar Micro Abbas, shi ma kuma Kwamanda Binani ya tare harin Micro Abbas. Bayan Binani ya cire katangar ƙarfen da ya yi amfani da ita, sai shi ma Ahmad ya cire gidan gizo-gizon da ke samansu. Kowane ɓangare ya tsaya yana kallon ɗaya a wani salo na auni. Ko babu komai a daidai wannan lokaci za ka iya cewa kowane ɓangare sun fahimci hari daga nesa ba zai ba kowa nasara ba.
Domin dai duk abin da wannan ɓangare ya yi, wannan ɓangare zai iya tarewa. Dul Ururu, in ji Micro Abbas da babban murya. Kana tunanin za ka fake da siyasa ka halaka ahalin gidana, ko ka bani Fatima, ko kuma na kwata da ƙarfin tsiya? Dul'ururu ya dunkule hannu tsawon daƙiƙu suna kallon kallo bai bashi amsa ba, kafin ya buɗe baki ya ce, to shikenan, tunda abin da ka zaɓa kenan, kada ka yi kuka da kowa duk abin da ya same ka. Daga yau na sauke ka daga muƙaminka na sarkin Jinzida. Dul'ururu ya juya ɓarin rundunarsa. Ni sarki Dul'ururu na ba ku umarnin duk wanda ya yi ƙoƙarin karɓar Fatima ku dakatar da shi, sannan kuma ku kashe duk wani wanda ya yi tawaye kamar yadda doka ta tanada. Wataƙila saboda duniya tana kallon wannan yaƙi ta hanyar ƙwallon ayar da kuma faifan bidiyo, wataƙila hakan ne ya sa Ururu suke so a gane su ne masu gaskiya, ko kuma dai kawai kifaɗi ne irin na Ururu ba sa so a ga kamar yaƙin neman waje suke yi. Kuma dai me dalili, a yanzu babu ja da baya, an fito fili kuma dole ne a fafata. Ahmad wanda yake tsaye a bayan Micro Abbas tare da Sunusi ya ɗan taka gaba wajen da Sarki Abbas yake tsaye tsaya. Kafin Abbas ya yi magana, Ahmad ya riga shi. Kafin Ahmad ya yi magana, sarkin ya riga shi. Ka shirya mutuwa saboda ita? Ahmad ya kalli sarkin cikin mamakin tambaya. Bayan ɗan lokaci ya ja numfashi, sannan ya wuce ɗan gaba kaɗan ya tsaya. Ba na nufin izgili ko reni, amma ni ita ta haife ni, kai kuma riƙe ta kai. A iyakacin sani na alaƙarka da ita daidai take da alaƙar ɗa da ubangidansa. Micro Abbas ya kalli Zakid ta gefen ido. Ko babu komai jin wannan amsa ta Ahmad ya fuskanci cewa Zakid ya bayyana wa Ahmad halin da ake ciki. Kai ka shirya mutuwa saboda ita? Ahmad ya tambaye shi. Micro Abbas ya yi murmushi tare da jan dogon numfashi. A idanunsa Ahmad jika ne, saboda haka duk wata magana da ya faɗa gani yake kamar har yanzu bai kai wajen ba. Maimakon Micro Abbas ya bashi amsa, sai ya ƙara yi masa wata tambayar. Me hasashen samun nasarar mu a wannan yaƙi a naka ganin? Ahmad na jin haka ya fuskanci sarkin, tabbas yana ƙoƙarin gwada kaifin basirarsa ne da kuma iya lissafinsa na yaƙi. Wataƙila hakan shi ne zai saka sarkin ya amince da shi ko ya ba shi ragamar yaƙin a matsayin babban kwamanda, domin dai ba su taɓa yin wata mu'amala ta musamman da Ahmad ba. Ko babu komai Micro Abbas bai ma shirya ganin Ahmad a wajen ba, saboda haka ya riga ya zo da shirinsa da kuma yadda yake nufin yin yaƙinsa. A yanzu Ahmad yana da buƙata ya nuna kansa kafin Micro Abbas ya shigo da shi cikin lissafi ya kuma ba shi matsayi babba. Tunda dai inda suna buƙatar su yi nasara, to fa dole ne haɗin kai shine babban abu wanda za su yi a daidai wannan lokaci. Sun fi mu yawa, in ji Ahmad. Sun fi mu mutane masu ƙarfin izza, kuma suna da abin da muke nema. Ta kowane ɓangare sun wuce mu, musamman idan muka yi duba da cewa gidansu muka zo. Babu shakka sun shirya zuwan mu sun kuma yi wasu abubuwa na shirye-shirye. Babu wanda ya san irin sharrin da suka shirya. Hanya guda da nake hango nasara shine. Ahmad ya ɗan yi shiru yana tunani. Ganin haka ya saka Micro Abbas ya yi murmushi. Da kyau, in ji Micro Abbas. Kada ka faɗi shirin mu iska ta ɗiba ta kai musu. Ahmad ya gyaɗa kai. Tabbas ya fahimci abin da sarkin yake nufi, domin dai yaƙi ɗan zamba ne, a sau da dama nasarar ka ba ta da alaƙa da kuma ƙarfinka. Mun kama Haruta, Ahmad ya bayyana wa sarkin. Yana cikin wani shinge da na haɗa da Nagirinki, kamar za ka iya cewa duniya ce, amma kuma Micro Abbas ya katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Na san duniyar Nagirinki, Ahmad. Ina ganin Fatima da Hidaya suna da irinta, amma ta yaya har kuka iya kama Haruta? Sarkin ya ɗan yi shiru tare da juyowa ya kalli Zakid da Shata. Bayan ɗan lokaci ya gyaɗa kai alamun tabbas ya fuskanci abin da ke faruwa. Ba ku da hanyar ajiye shi a waje, domin dai tabbas in kuka fito da shi akwai yiwuwar zai gudu. Haka ne? Ahmad ya gyaɗa kai. Sarkin na jin haka ya ajiyar zuciya. Idan ba za mu iya fitowa da shi ba, don mu nuna kowa ya gani, kaga kenan ba za mu iya barazana da shi ba. Amma Dul'ururu da Maruta sun san tunda dai su suka turo shi, to kuwa lalle mu muka kama shi. Abin tambaya a nan shine Menene matsayin Haruta a wajensu? Ahmad ya jinjina tambayar. Shin kama Haruta zai hana Dul'ururu kashe Fatima? Shin yin barazana da rayuwar Haruta zai saka Dul'ururu ya canza ra'ayi? Idan ba zai canza wa Dul'ururu ra'ayi ba, to ta wace hanya ce mafi dacewa da za su yi amfani da Haruta? Musamman duba ga cewa dai ba za su iya fito da shi su durƙusar da shi akan gwiwoyinsa ba idan duniya. Wataƙila da za su iya yin hakan, to da za su karya gwiwan mayaƙan Ururu. Yanzu ka bar zancen a zuciyarka, in ji Micro Abbas. Idan banda zaki da shata, ai babu wanda ya sani sai kai ko? Ahmad ya gyaɗa kai. To ka bar shi haka. Ana cikin yaƙi za ka samu damar da za ka yi amfani da shi. Ahmad ya ɗan jinjina magana a ransa kafin dai kuma ya fuskanci mai sarkin yake nufi. Tabbas akwai hangen nesa a ciki, maimakon su faɗa wa kowa sun kama Haruta, sannan idan aka nemi su nuna shi su kasa, wanda su ajiye shi a matsayin shirin ɓoye. Shi kansa Dul'ururu a yanzu bai san inda Haruta yake ba. Za su bar shi cikin kokonto, amma wataƙila da zai san inda Haruta yake, to da zai iya kafa Ahmad ƙahon zuƙa har ma ta kai ga ya ƙwace shi. Amma yanzu ba su da masaniya ko Haruta yana raye ko ya mutu, sannan kuma idan da rai ba san a ina yake ba. Fatan dai kawai ya zama Haruta ba shi da wata hanya da zai yi masa magana ta cikin duniyar Ahmad. Ko da yake babu tabbas, amma dai da zai yi da tuni ya yi. Duk hakan dai Ahmad yana ganin taimako ne na kafin da kakansa Zaki da ya a cikin duniyarsa, domin idan ba da ban wannan kafi ba, Ahmad yana ganin babu wata hanya da zai iya ajiye Haruta a cikin duniyarsa ba tare da ya gudu ba. Zan shiga gaba, in ji Ahmad. Micro Abbas ya kalle shi, sannan bayan 'yan daƙiƙu ya gyaɗa kai. A daidai lokacin da Ahmad yake yin ƙoƙarin kai hari, a nasu ɓangaren kwamandun Ururu lissafi suke yi. Kwamanda Kijinu ya dubi Sarki Dul Ururu. Me zai hana mu kashe shugabansu, shikenan kowa ya huta, in ji Kijinu. Na tabbatar za su karaya su kuma gudu idan hakan ta faru. Maimakon mu yi fito na fito da su wanda zai jawo asarar rayuka, a gwanda kurin mu sare kan macijin, jelar ba za ta yi wahalar tanƙwarawa ba. Kijinu ba tare da jiran amsa ba ya miƙe tsaye. Sauran kwamandin suka bi shi da kallo, babu wanda ya ce masa ufa. Shi ba Dul Ururu kawai kallon sai. Kwatsam Ahmad sai ya ga mutum a gabansu. Micro Abbas, in ji Kijinu, idan na kashe ka, kaga shi kenan kowa ya huta. Bayyanar kwamandan tabbas ya ja hankali sosai. Ƙananan mayaƙa wanda suke tsaye a ƙasa suka fara kiran sunansa. Kijini ne, kwamanda Kijini ne. Nan da nan jerin kibbau sama da 10 suka tunkaro shi. Kwamandan ya saka hannu akan gemunsa mai ƙunshi, ya fusgo silin gashi guda ya kuma jefi kibban. Gashin ya yi fitar burtu kamar an jefa kibiya. Yana tafiya yana ƙara girma kafin ya isa daidai inda za su haɗu da kibiyoyin. Shi ma kansa gashin ya juya ya koma kamar wata ƙaramar kibiya. Suna haɗuwa da kibiyoyin, gashin ya fashe ya koma haske. Hasken ya dunƙule ya samar da wata katanga ta haske wadda ta shiga tsakanin kwamandan da kibiyan a wani yanayi mai kama da na kariya. Kowace kibiya idan ta zo wajen hasken sai kaga ta shige zurf ta kuma tunkari kwamandan ba tare da wata tangarɗa ba. Abin mamaki, hasken ko kaɗan ya kasa tare wannan kibiya. Shi ko a nasa ɓangaren kwamanda Kijinu bai damu da hakan ba, kawai juyowa ya yi kan Micro Abbas kamar ma bai san kibiyoyin suna tunkaro shi ta ƙasa ba. Yana kallon sarkin yana kuma murmushi. A hakan kibban suka same shi. Ta farko ta shige ƙirjinsa ta daidai sama, sannan ragowar kuma suka tsire shi ta sassa daban-daban na jikinsa. Suka fasa ƙashi suka kuma fice ta baya. Ahmad ya haɗe kira. Babu ko ɗigon jini a jikin kibban, sannan kuma babu alamun ciwo a jikin Kijinu. Kamar kawai kibiyoyin wucewa suka yi ta jikinsa amma ba su taɓa shi ba. Kamar yadda Ahmad yake buɗe taga zuwa duniyar na girinkinsa, to amma kuma idan da Ahmad ne kibiyoyin ɓacewa za su shige cikin duniyarsa. Saɓanin a yanzu yadda kwamanda Kijinu wannan kibiyoyi suka ɓulle ta bayansa suka kuma wuce ta gaba kamar ma baya wajen. Ahmad yana ganin ɗayan biyu, ko dai jikin Kijinu ne ya koma haske, kibiyoyin ya zamanto cewa ba za su iya taɓa shi ba. To ko kuma dai ba jikin Kijinu ba ne, amma su kansu kibiyoyin ne suka koma haske. Kwamanda Kijinu Ya fara fusgo gashin gemunsa yana jifan Micro Abbas. Kowane silin gashi sai ka ga ya kumbura ya yi haske, yana kuma tunkarar Micro Abbas gadan-gadan. To anan za mu dasa aya wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.